Bari mu ci gaba da barinku don kallon sauraron ra'ayin al'umma daga bakinsu kamar yadda suke cewa. To baba, nan muna ina?
Nan muna Ƙofar Nasarawa, ƙarƙashin gada.
To gashi a tsakiyar rana mun same ka, ko daga ina aka fito?
Wallahi yanzu ni na fito daga Mai Aduwa, can Jakara.
Ta Jakara.
Eh.
To me aka je yi?
Wallahi can ne makwanci, nan kuma wajen neman abinci aka to.
To sai yanzu aka fito.
Sai yanzu aka fito, ana tafa, wani lokacin ma a ƙasa nake towa.
To saboda me?
Saboda babu abun.
Ikon.
Kuma gashi Allah ya kawo mu wani lokaci, su shugabannin ƙaulin bala amalin ya fi yawa. Abin da za su faɗa daban, a aikace kuma abin da muke gani daban.
To yanzu baba, menene yafi damun ka a daidai wannan rayuwa?
Duk abin da ya fi damun mu wannan rayuwa da muke ciki, ya dace wakilanmu su ji tsoron Allah, wanda yake suna kusa da gwamnati su ji tsoron Allah, su dinga gaya wa gwamnati gaskiya abin da ya dace. Mutane suna cikin wani hali daban.
To yanzu za ka ba da shawara, wani bai kamata ka ba da shawara don ta tallafa wa jama'a?
Duk tallafin da shawarar da zan bayar, ita gwamnati yanzu suna taimaka yan ƙodago, suna takura mata, ta ce za ta bayar tallafi, ta ce za ta abin nan ne. Dai da ido na ban taba ganin wanda aka ce ga an bayar tallafin nan ya riko zai tafi da gida ba.
Sai dai labari.
Sai dai labari, wai wai kawai za a ce kowace irin kuma jiha jiha ga nan suna ta faɗa, an ba wannan jiha, an ba wannan jiha. Amma mu dai a nan jihar mu dai duk tallafin da aka kawo ban taba gani ba a ce ga wanda aka bawa, sai dai a ce wai an bayar.
To me fatan ka ga
Ni fata na da wannan raba-raban gwamnati da tallafi da gwamnati take cewa a buɗe mana boda ya fi sauƙi, saboda boda wanda yake daji ma za ta same shi, tunda abin za a samu sassauci. Amma tallafi idan kawo na gindin gwamnati, su suke wawashewa su ƙara wa kansu ƙarfi. Amma tallafin wannan in an buɗe boda, wanda yake daji ma in Allah da tallafin zai same shi.
Wato in na fuskance ka, kai a buɗe boda kamar ya fi damun ka.
Buɗe bodi, duk wanda yake son gaskiya ba yaudara ba, mu talakawa ƙasar nan, a buɗe boda ya fi mana sauƙi da ƙaryar tallafi, tunda tallafin mai ƙarfi ake ƙarawa ƙarfi, kuma wani tallafin faɗa za a yi a baki, ba yi ake ba. Amma an buɗe boda, Allah da za mu gani. Na kusa da gwamnati mu roƙi arziki su dage a buɗe mana boda, mu ya fi duk wannan tallafin da ake badawa.
Me za ka bayyana wa al'umma dangane da irin halin da ƙasa take ciki na kuncin rayuwa?
A gaskiya a yanzu halin da ƙasa take ciki, gaskiya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda halin da ƙasa take ciki a yanzu yanayi ne gaba ɗaya 'yan ƙasa da 'yan gari da 'yan jihar Kano ba mu san yanzu inda muka nufa ba.
To me yasa ka faɗi haka?
Abin da ya sa na nufi haka, kaga duba da yanayin da kafin a shiga wannan yajin aikin ma na ƙasar nan da ake ciki, mutane suna cikin ɗimuwa domin tsadar abinci, tsadar farashin kayayyaki ya yi yawa. Mutane sun rasa ina ma za su sa gabansu kuma ina ma za su sa suka nufa.
To wani abu ne ka ga ya ɗaukar hankalin al'umma a cikin kuncin da ake ciki?
Gaskiya abin da ya fi ɗaukar hankalin al'umma a cikin kuncin rayuwa, na ɗaya, kaga waɗanda suka ce a tafi yajin aiki, ya kamata a ce ƙoƙarin da suka yi mana gaba ɗayan mu abin ya shafa, amma iya mu a fahimtar mu ta kansu suka yi, domin ta kansu da suka yi sun nuna cewa su a ƙarin albashi suka tsaya, ba za su tsaya su yi mana magana tsadar rayuwa da muke cikinta ba. Saboda kaga yanzu abinci, kowa ya tashi a Najeriya magana yake ta abinci. Ya kamata a ce mun samu sassaucin kayan abinci a cikin harkokin mu'amalarmu da rayuwarmu.
Wato in na duba a gare ka, zaka ce waccan matsala da aka kai iya ƙarin kuɗi kawai aka kaiwa, ba wasu abubuwa na al'umma ba.
Abin da mu a fahimtar mu gaskiya iya ƙarin kuɗi kawai aka kai, kuma yanzu ma abin da muke samun labari an janye domin su an ƙara musu kuɗinsu. Kaga mu abin da muke so a tsaya a ce za a yi yajin aiki gaba ɗaya, da masu aiki da waɗanda ba sa aiki su ma su tabbatar da abin ya shafe su gaba ɗaya. Amma wannan abin da muke gani gaba ɗaya kawai iya ma'aikata ya shafa, har yanzu ba a zo kan namu ka'idar ba.
Gaskiya ba al'umma ne suke ciki kadai ba, ba kowa ba ne suke ciki. Mu 'yan ƙasa, 'yan ƙasa na gaske, 'yan Najeriya, kowa ya riga ya san halin da ake ciki kuma halin da muka tsinci kanmu a ciki, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma yanzu ba wani abu ne ya riga sa ba, abinci ya riga ya tsada, ruwa ya tsada, wuta ta yi tsada, lafiya ta yi tsada, gurin kwanciya ya tsada. Da haka yanzu ana cikin wani situation na rayuwa wanda kawai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba birni ba, ba ga ƙauye ba, ba ga sauran gurare ba, Ga garuruka ba.
To duk wannan abubuwan da ka faɗa, wani abu ne ya fi cima tuwo a ƙwarya?
Eh, gaskiya ne, abin da ya fi tuwon a ƙwarya yanzu, ₦1,000 ba na zama in ci tuwon dawa ko tuwon masara ko tuwon shinkafa ko tuwon alkama ko tuwon gero ko dambu ko ɗan wake ko shinkafa da wake in samu in ƙoshi, ba na yi yanzu.
Wato kana nufin cewa kai baka ƙoshi a yan tsakanin nan?
Gaskiya ba na ƙoshi yanzu.
To me hana ka ƙoshin?
Saboda abincin da nake sai yanzu ya riga ya kai munzalin sai kana da hali zaka ci shi.
To wani kira za ka yi ga hukuma da abin shafa ta sassauta mata don a samu a riƙa ƙoshi?
Gaskiya yanzu ai ba magana wani kira zan yi ga hukuma. Yanzu ai aski ya riga ya zo gaban goshi, sai dai kawai mu yi wannan bayan mu fatan kasu taso su yi tsinci kansu a irin wannan rayuwa da ake ciki, wanda cewar garin kwaki yanzu ya kai ₦2,500, gero ya kai ₦2,300, masara ta kai ₦2,300. To kaga yanzu ba maganar ma ci in ƙoshi ma yanzu amma ƙasa ta Najeriya kenan. Dan ni ba na ƙoshi, kuma ni lebura ne, kuma ni ba ɗan kasuwa ba ne ba. Da haka dako nake yi ake biya na a kullum ta Allah, domin ban da hannun nan. Kuma gashi yanzu mata na biyu, ƴaƴa na shida. Yanzu haka ma zan tafi hanyar nema ne. Sai dai mu 'yan ƙasa 'yan Najeriya mu yi wa shugabanninmu addu'a, mu yi wa shugabanninmu addu'a, kuma mai gaskiya ƙananu manya ma su gaskiya. Allah ka sauƙon mana da duk abin da yake tafiya yanzu a ƙasa Najeriya.
To masu kallon mu da sauraron mu, muna ci gaba da jin ra'ayin al'umma daga bakin su irin halin kuncin rayuwar da ake ciki, inda muka samu sukunin tattaunawa da wa'annan bayin Allah masu gudanar sana'ar su a gefen titi. Wannan mai sai da carbi ya ce shi dai tun da yake a cikin rayuwarsa bai taɓa ganin irin wannan hali na kuncin rayuwa ba, duk da cewar shi ma yaro ne ba tsufaye ba. Wannan sana'a da ike yi ya gaje ta ne daga gurin mahaifinsa. Sakamakon wannan sana'a a wancan zamani ya ci, ya sha, ya tufatar, ya yi alheri, ya kuma gina gida, har aikin hajji ya je sakamakon wannan sana'a. Amma a wannan zamani komai yawan jarinka sai ka ga cewar kana nema ka zama abin tausayi, sai an nema a taimaka maka. Da hakan ya ce yana kai kokensa ga shugabanni da su tausayawa al'umma irin halin kuncin rayuwar da ake ciki, duba da irin yadda aka yi ƙarin kuɗin mai da kuma yadda aka gudanar da yajin aiki a ɗan wannan tsakani.
Ya kawo ka wannan guri?
Security nake yi a kasuwar Kwari, yaron Alai Musa a gane sa'o'i ne.
Da kake security, ya ka kalli wannan harkar security naku? Me kake samun matsala da kake samun ci gaba a cikin ta?
Idan barayi na gansu, ina kama su in ba wa ma'aikata su Oga Kebi, su Oga Muhammad yan farar mota in ba su. Aiki na kenan, dan a yanzu ma katil sai a jikina su zalunci a jikina.
To wata shawara zaka ba sauran masu tsaro na kula da kayan jama'a?
To ni shawarar zan ba su, a ci gaba da kula da al'amura na tsaro da kanmu da su ma kansu. Idan an kama barayi a neme mu, don ni akan aiki nake magana. Sai kuma cewa akan kasuwanci ma na al'amuran jama'a na 'yan uwa, harkar kasuwanci Allah ya buɗa mana, ya bunƙasa mana su.
Gaskiya abin da na fuskanta a halin da ƙasa take ciki, sai dai in ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Talaka yana cikin wani halin da zai ɗora hannu ya roƙi Allah ya yaye mana. Gashi ana ta magana abubuwa sun sauko, amma kullum yanayin rayuwa ƙara tsada take yi, ƙara taɓarɓarewa take ita rayuwa. Kuma gashi ana duba ana cewa yau abu ya sauko, sai a zo baƙi su ga ba sakamakon ba haka ba ne. Mu kuma ga mu matasa ne, wannan sana'ar da ita muke samu mu ci abinci mu rufa kanmu asiri. A haka muna ɗan samu, a haka Allah muna so manyanmu wayanda suke a daidaita, wayanda duk abin da yake hannunsu a samu a buɗa talaka ya samu ya ci abinci. Yanzu talaka shine mutum a rayuwar nan. Shi talaka ya lokacin da aka yi zaɓe, talaka ya zo ya zaɓi 'yancinsa, ya zaɓi abin da yake so. To amma yanzu kuma ya ga abin da ba daidai ba ne ake samu a sa.
To yanzu a cikin wa'annan kunci da aka ciki, wani abu ne fi damun ka, fi ci tuwo a ƙwarya?
Gaskiya abin da ya fi damuna, magana ta domin Allah, a magana ta abinci ce ta fi damuna, magana ta domin Allah. Mutum zai iya zuwa bai karya da safe ba, bai wannan ba, sai da rana ko menene. In ka je siyan abinci, a sakamakon zaka ci na 200 zaka ƙoshi, yanzu na 200 ba zai ƙosar da kai ba, wani wajen ma ba na 200. Kuma gashi abubuwa da rayuwa duk sun sassanja, sun yi rayuwa.
Kamar inda ka tambaye ni,
Ƙuncin rayuwa a gaskiya a yanzu a cikin ƙuncin rayuwa muke, saboda abin da ya sa abincin nan baya wadatar mu.
Wato su mutane kenan.
Mu mutane.
Na'am. Kamar kai ka ci ka ƙoshi ko?
Ni ma ban ƙoshi ba.
To ya aka yi haka?
Eh?
Ya aka yi haka?
Abinci ya yi tsada. ‘Ya'ya gashi muna da guda uku ko biyar ko shida, amma wallahi in ka ci abinci sau ɗaya ba ka ƙara ba.
Babu.
Babu.
To me jawo haka, baba, a ganin ka?
Tsadar abinci. Kuma bayan haka, yau in ka siyi shinkafa ₦3,000, gobe ka je a ce 5,000 ko a ce 4,000. Dawan nan abin da ake sai da ita yanzu ta koma 2,500.
Baba, dama har ana cin dawa ne?
Eh?
Ana cin dawa har yanzu dama?
Da masaran nan da dawa duk muna ci.
To yanzu wani kira za ka yi ga mahukunta da 'yan kasuwa da sauran al'umma?
Mu mun fi son gwamnati ta tsayar da farashi control, kuma ta tsayar da abin da talakawa za su ci. Shine abin da ya cancanta ta yi. Talakawan nan har abada har gaban abada su ne suka zaɓe su kuma suke gindinsu. Kuma kamar inda aka faɗa, local government kamata yi a fitar mata da haƙƙi.
Wato ba su damar su da kansu.
A ba su damar Eh, su ne suke muke kallon su, muke ƙarƙashin su.
su gashin kansu.
In abin da ya dame mu su za mu gayawa, su gaya babba.
To baba, da yake kana da shekaru da yawa daidai gwargwado, wani jan hankali za a yi ga sauran 'yan uwa talakawa?
Talakawa suna nan suna addu'a suke yi a kullum, Allah ya kawo mana sauƙin abin nan. Amma sauƙi mun cina in aka yi addu'a Allah yana kawo abu. Amma hukuma ta fi ƙarfin kowa, ta fi ƙarfin kowa hukuma.
Wato ita ce ita ya kamata a sa a gaba kenan.
Yawwa, in ta sai aka sa ta a gaba, to wallahi za mu ji sauƙi.
Halin da yake cikin Najeriya, gaskiya ɗan Najeriya yana cikin matsala. Shugabanninmu wasu daga cikinsu suna zaluntar mu. Mutane 'yan kalilan sun hambake. Duk mai alheri wanda yake da mutunci ba za a yi da shi ba, musamman ni kai akan kaina.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri wanda ni Labaran Isa Sharaɗa na jagoranta. Ga mai ra'ayi zai iya zuwa kafa da kafa babban ofis ɗinmu da ke Kanon Dabo a unguwar Sharaɗa kan titin Hauren Wani tare da ni Labaran Isa Sharaɗa, ko kuma ikira lambar waya 07037858188. A madadin kafatanin abokan aiki, sai wanda suka ɗaukar man sautin suka kuma tace, Yakubu Zafafa da kuma Sida Edita, muna fatan Allah ya saka kowa da alkhairi. Nake cewa bisalam.